Wuce kaɗan ya taɓa zuwa nan a case na maganar satar mota, kuma mun yi holansa gaban 'yan jarida. Yanzu ma ya ƙara dawowa, kuma zai yi muku bayani da bakinsa ku ji a irin badakalar da suke shiryawa a harkar satar mota, musamman alakarsa da Abba Kala wanda yake yana gidan yari.
A ni Sunana Alamin.
Ga sunanka? Al'aminuwa.
Lawan.
Ake ce maka lakabi da Entertainment.
Entertainment.
A ina kake?
Kofar Marusa Locust.
Shekara ka nawa?
32.
Me ya faru?
Eh, ni wata rana ne wurin 4 haka na dare. Aka kira ni. Abba ya kira ni daga prison. Ce da Allah ga yanan za a kawo mani mota, da Allah zan ba wani.
Abba ya kira ka daga shi Abba Kala daga prison?
Eh, eh, Eh.
Ya ce ga mota nan.
Da Allah wasu za su kawo man, zan ba wani Alhaji. Na ce ok, to shi kenan, ba damuwa.
Eh.
Ina nan kuma gwangwan suka kawo mani, suka zo suka kawo mani. Shi ma yana kusa da mashin ma aka kawo shi, ya zo ya ansa ya tafi. To tun da ya tafi dai ban ƙara jin shi ba, kuma shi ma abban bai ƙara kira na ba. Kurin abin da kai kenan.
Sai daga baya aka kama wa?
Ni to ban san dai wanda aka kama ba. Kurin dai ni an ce ana neman ranar CID.
To ka san cewa motar gidan wani bawan Allah aka shiga aka ɗauka?
A'a, ban sani ba.
To motar Abba Kala ne ya siya ke?
Eh to ai ka gani ba da ni suka je ba, ko kuma ni dai an yi min waya.
Amma ka san motar da ta sata ce.
Eh to akwai yiwuwa haka, tunda dai ni da makulli da komi sun ɗauka.
To yanzu shi Abba Kala daga gidan yari yake buga maka waya?
Eh to ai abin da yasa akwai wayar welfare ne.
Eh.
So ina tunanin ƙila da ita ne.
Ita yake amfani.
Eh, tunda suna welfare.
To ka je ka zauna.